Duk duniya babu wata runduna da take da ƙarya, babu ƙasar da shugabanninta suke makaryata, wato ƙasa biyu ne. Ƙasar ta farko ita ce ƙasar Amerika, wato CENTCOM ta ƙasar Amurka ta ce wai har yanzu mashigin Hormuz buɗe yake, babu wata ƙasa da ake kira sunan ƙasa Iran wai da za ta hana wato free access of navigation a yankin international waterway, wanda kowa ya sani cewa idan Iran ta ce ta rufe mashigin Hormuz, ya rufu. To Iran ta ce ta rufe, amma CENTCOM ta ce muna wai bata rufe ba. Wai abin da suke cewa shine rundunar sojojin ƙasar Amurka tana nan ta ɗauki tsinke a cikin wannan yanki na mashigin Hormuz, kuma tana bari mutane suna wucewa. A irin ƙaryarsu, wai a kwanakin nan kadai wai ta tserar da wato jirgin ruwa kwara 800 wanda suke da akalla ɗaukar barrel ko gangan mai wato miliyan 400. Wai shine aikin da ita ƙasar Amerika take so ta gaya mu dama duniya, wani aikin alheri, ta tseratar da jiragen ruwa kwara 800 a yankin mashigin Hormuz, ta masu hanya sun fice. Sannan kuma jiragen ruwa ne idan aka ɗora kayan su, abinda su ake nuhi ta sun ɗauko ganga miliyan 400. To duniya ta ji daɗi, ko ba shi kuke so a ce ba? Sannan kuma ta ce yanzu a cikin satin nan, duk da wannan matsin nan ba da hare-haren da ake kaiwa, wai a cikin kwana 7 ƙasar Amurka ta tserar da jirage sama da 160 da wani abu a cikin kwana 7. Wato duk wa'annan kwanakin kwara 4 ko kwana 3 da ƙasar Iran ta ce ta rufe mashigin Hormuz, wai ƙarya ne. Har yanzu ƙasar Amerika tana nan tana sa jirage suna wucewa. To wannan kuma sai dai mu ce a bamu evidence. Ya kamata a ce duk wani mutum ya bibiyi abin da ke faruwa. Iran ta ce ta kulle mashigin Hormuz, amma Amurka ta ce mashigin Hormuz yana nan buɗe ana wucewa. To ya aka yi farashin man fetur yake ta tashi a ƙasar Amerika? Ya aka yi farashin man fetur yake ƙara tsada a wasu ƙasashe a yankin Latin? Wannan abubuwa ne waɗanda wato kamar na gaya muku, duk duniya akwai ƙasashe guda biyu da idan shugaban ƙasar su ya tashi magana, ƙarya zai yi. Idan rundunar tsaron su ta sojoji za ta yi magana, ƙarya za su yi. Idan jami'an tsaron su na 'yan sanda za su yi magana, ƙarya za su yi. Idan jami'an kowane irin ma'aikaci zai yi magana, ƙarya za su yi. To ɗaya dai ƙasan Amerika ce, ɗaya ƙasar kuma sai ku gaya mun sunanta a comment section. Suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin a ganin ku wannan bayani na CENTCOM, wato ma'aikatar wato kai hare-hare ta ƙasar wato a Amurka, shin gaskiya ne ko ƙarya ne? Allah ya samu dace, na gode.
Nigerian Christian, ya tabbata cewa ku ne asalin 'yan ta'addan. To gashi ya bayyana a fili cewa pastor daga Oyo State yake supplying bindigogi wa 'yan ta'adda, yake supplying bindigogi wa 'yan ta'adda. Gashi 'yan sanda sun kama shi red handed, red handed an kama shi. To saboda haka daga yau, daga yau, Mr. Donald Trump, take look and see what you have to say about this. The Christians are the terrorists now, not the Muslims. Now then they supply arms to the terrorists, to the bandits, all of them. Wow, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To alhamdulillah, let's see any stupid person come out, they call Muslim terrorists, they call Muslim this and that. Daga yau za mu ga wanda zai fito yana kiran musulmai 'yan ta'adda, yana kiran musulmai wane ne wane ne, bandit menene. To yanzu sai ku gaya mana wannan kuma menene, wannan kuma menene? Ina Very Dark Man da yake fitowa ya dinga wasu maganganu marasa ma'ana, yana cewa 'yan musulmai su ne 'yan ta'adda da sauransu, waye waye, ba su da wani aiki sai ta'addanci. Don uwarsa, wannan faston shi kuma wani aiki yake yi? Wannan aikin me sunansa? Ya fito ya gaya mana. Very stupid people, za ku dinga fitowa kuna zagin musulmai all the time. Na go dey criticize Muslim, they insult them, they call them terrorists. Look at this pastor now, look at this pastor, the pastor now, subhanallah. Hi, this country ba, this country.
Gurguje abubuwan da suke tafiya a yanzu haka currently, bayan ci gaba da musayan wuta da ake kai wa juna tsakanin ita Amurka da ita ƙasar Iran. Sannan akwai wannan cece kucen da ake ta yi akan shi mutuwar waɗannan Graham. Bayan Graham, kar ku manta akwai wasu mutane guda biyu wanda already suna cikin list ɗin ƙasar Iran, wanda duka suka mutu a rana ɗaya. Wannan wani abun al'ajabi ne, wani abun coincidence ne, wani abun mamaki ne, wanda mutuwar tasu ta zo ne kwatsam ba zata, kuma ba hari aka kai musu ba, ba wani abu dai wani physical attacks ko wani abun nan ba, kawai haka kurum aka ga sun mutu bayan an ce dai gajeruwar wata rashin lafiya, yar gajeruwa dai bata wuce yar mintuna ba dai aka ce, kuma dukkan su a rana ɗaya waɗannan mutanen. Kuma dukkan waɗannan mutanen suna cikin list ɗin mutanen da Iran ta lissafa akan maganar ɗaukan fansan shi sayyid shugaba Ayatollah kenan. Wato ba a nan magana take ba, inda rigimar take shine yanzu haka FBI da kuma A Amurka sun bazama wajen gudanar da binciken gano meye musabbabin mutuwar, musamman shi wannan Graham ɗin, menene musabbabin mutuwar tasa. Kar ku manta, kafin ya mutu da kwana ɗaya ya kai wata ziyara ƙasar Ukraine, inda ya gaisa wasa ta ƙarshe da shi shugaba Zelensky na ƙasar Ukraine. Bayan ya dawo sannan wannan abu ya faru, wato shekaran jiya ran Asabar kenan. Kar ku manta, akwai abubuwa da dama da ake zargi na wato wanda suke zargin ƙasar Iran ce ta kashe shi, duk da cewa ba su da wata hujja da za su tabbatar da hakan. Yanzu dai suna gudanar da binciken dalilin a mutuwar tasa. Sannan abu na gaba shine shi shugaba Trump kansa, yanzu haka an ce duk wani taro da zai yi ko kuma wani speech da zai gabatar, za a sa masa irin wannan, akwai bayan matakan tsaro, akwai irin kaman glass ne haka ko wani irin bulletproof dai haka za a kewaye shi da shi saboda kar a masa abun nan din a kunamar bazata.